اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka, a masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Alhamis, 1 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci da ci gaba karatunmu na littafin Umdatul Ahkam min Kalam al-Anam, littafin da Abu Muhammad Abdul Gani ibn Al-Maqdisi ya wallafa, Allah ya rahama. Sun mu 69 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma za mu idain, babin da yake magana akan idi guda biyu. Abinda ake nufi da idi guda biyu shine idi na alfitr, idul fitr, shine idan an yi azumin Ramadan to washe gari ana yin idi. Ma'ana washe gari shine idi na farko, shine muke cewa idin karamar sallah. Sannan wato 1 ga watan Shawwal kenan. Sannan akwai idul adha, wanda shi kuma na 10 ga watan Zulhijja wanda ya wuce a baya. An kira shi da idi saboda yana dawowa, yana maituwa, wanda sai aka kira shi da idi. Kuma al'ummomi suna da ranakunsu na idi. Mu ma muna ranakunmu na idi, shine wannan idin karamar sallah da idin babbar sallah da kuma ranar Juma'a. Wannan su ne idi na musulunci. Dukan su rana ne na farin ciki da kuma jin daɗi. Allah sallallahu alaihi wasallam idin karamar sallah da idin babbar sallah, kuma kowanne za ga yana da alaƙa da wani aiki da ba, kuma kowanne yana nuni ne daga wani rukuni na addini. Misali, idan mun kalli idin Allah, yana da alaƙa ne da azumin Ramadan da aka yi azumin Ramadan kwana 30 ko kwana 29, to sai idi biyo baya dan al'umma ya zanto cewa ta yi murna, ta yi jin daɗi, ta ci, ta sha, ta more. Sannan akwai idi na babbar sallah, wanda shi kuma wannan yana da alaƙa da aikin hajji, yana da alaƙa zikiri da addu'a da duk waɗansu abubuwa da mutane suke yi na ibada don a samu jin daɗin zamantakewa, sadar da zumunci da yan'uwantaka da farin ciki da murna, mutane su ji daɗi. Sai Allah maɗaukin sarki ya shar'anta wannan, kamar yadda kuma Allah ya shar'anta idi na ƙaramar sallah. Shi sa inganta cikin Sahih Bukhari cewa da aka samu waɗansu ‘yan mata guda biyu suna yin waƙa, sai na Abubakar wato sai aka tsawatar da su. Manzo Allah sai salama sai ya ce inna likulli qaumin idan wa hadha iduna. Kowace al'umma suna da idin su, ma wannan ita ce ranar idin. Da muka la hadisin da ke cikin Sunan Nasa'i wanda daga Anas bin Malik, manzo Allah sallama ya zo Madina, ya samu mutanen Madina suna da ranaku guda biyu da suke yin wasanni a cikin su. Sai manzo Allah sallama ya ce da su, a'a, Allah ya canja muku waɗannan ranaku naku da kuke wasa a ciki da mafiya alkhairun su guda biyu, shine yawmul fitri wa yawmul adha, shine ranar karamar sallah da ranar babbar sallah. Kaga wannan su ne ranaku na idin, wanda za ga wato shi idi kamar yadda muka sani ana yin sa ne a musalla, ma'ana a fili, ba a yi a masallaci. Shi sa Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta wata irin risala haka, salatul idaini fil musalla hiya sunna kharij al balad, ma'ana sallar idi a musalla ba a masallaci ba shine sunna a wajen gari. Ko filin idi na cikin gari da wajen gari ne, wajen gari ake samu a je a samu filin idi. Manzala sallama ya kasance yana a ranar idi yana sa tufafinsa mafi kyawu don fita zuwa ga idi. Sannan Idan idin ƙaramar sallah ne, sannan idan idin ƙaramar sallah ne, manzala sallama yana cin wani abu kafin ya fita. Muna gane ha? Idin ƙaramar sallah kafin ka fita sai ka samu ɗan dabinai ka ci, ba za ka je haka da ɗamtin ciki ba. Amma in idin babbar sallah ne, manzala sallama baya ci har sai ya dawo daga idi. Sannan kuma yana fara ci ne daga kayan layyarsa, ma'ana abin da ya yanka na layya, to da shi manzala sallama yake farawa. Kuma kai ma wannan shine sunna abin da ake so kai. Ashe kaga ana yanka abin sallah wato da wuri kenan bayan sallar idi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin wanka na idi, sannan kuma yana zuwa idi ne a kafa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa masallacin idi, abin da yake fara da shi ne sallah a matsayinsa na liman. Mutane sun taru suna jira, yana zuwa zai kabbara sallah. Ma'ana babu kiran sallah, babu iqama, ba wani abu da za a faɗa. Kawai manzala zai na fara da sallah ne. Sannan bayan ya gama sallah zai zo ya juyo ya kalli mutane a daidai lokacin da su ko mutane suna zaune, manzala sallallahu alaihi wasallam zai musu wa'azi. Ma'ana zai buɗe da khutbatul haja da yabo ga Allah da gode masa da girmama shi, sannan manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya wa'azi. Kaga sabanin sallar juma'a, ita sai an yi huɗuba sannan ake sallah. Ita kuma sallar idi sai an yi mai sai an yi sallah sannan ake yin khutba. الحديث الثالث والأربعون بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Idain, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatul Idain. Abin da wannan hadisin yake faɗa da karɓa daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar sun kasance yusalluna al-idain, suna yin sallar idi guda biyu, ta ƙaramar sallah da babbar sallah, qabla al-khutba, kafin su hudba. Mun gane wannan ko? Da haka za a zo a yi sallah, manzo liman da zuwa zai fara sallah, bayan yayi sallah zai huɗuba. Abinda wannan hadisin ya nuna, mudawamatun nabi sallallahu alaihi wasallam ala taqdimi salati ala khutbatil eid. Manzala ya dawwama yana gabatar da sallah akan khutba a ranar idi. Abu na biyu, mutaba'atu sahabati lin nabi sallallahu alaihi wasallam duna taghyirin wala tabdil. Yadda sahabbai Abubakar da Umar wato suka bi manzon Allah akan haka, suna zuwa sai sun yi sallah sannan su huɗu ba tare da sun jirkita ba, ba tare da sun juya ba, yadda yake haka suke. Abu na uku, makanatul khulafa'i haythu kana sahabatu yaktaduna bihim. Matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke al-khulafa, Abubakar, Umar da Uthman da Ali, ta yadda mutane suke yin koyi da su. Wa yanquluna aqwalahum wa ahkamahum, mutane suna ciro hukunce hukuncen su da suka yi da halan da suka gudanar da addini, ana kafa hujja da wannan. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu 'alaiha bin nawajis, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ma'ana zala ce ina umarta ku da sunnata da sunnar khulafa'ir rashidin. Me wannan yake so yana ma? Wannan yana so yana ma cewa shi addini ana yin sa ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnar khulafa'ur rashidun. Da haka zaka fahimci addini. Hatta Qur'ani da waɗansu suke ganin cewa ‘yan tatsi ne, da suke cewa su ‘yan ƙur'aniyun ne. Ai shi Qur'ani ba yadda za a yi ka fahimce shi ba tare da ka haɗa shi da hadisi ba, ba za ka fahimce shi ba. Domin wani gurin Allah ya ce ai Qur'ani babu saɓani, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da Qur'ani ba daga Allah yake ba za a samu saɓani. Ashe yanzu a cikin Alqur'ani idan muka ga wata aya da wata aya sun ci karo, To kaga a zahiri ne za ga cewa sun ci karo. Muna gane ha? A zahiri ne za ga cewa sun ci karo. Amma bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su za su warware ma cewa babu karo. Yanzu sahabbai sun ji wata aya a cikin suratul an'am da Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Tsakanin kafirai da musulmi waye yafi cancantar aminci in kun sani? Sai Allah ya ce alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sai Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. In za mu wuce in Kala Kato in tatsi ne mu ce Qur'ani zalla za a yi, Allah ta yi bi zulmin, wanda suka yi imani amma ba su taɓa cakuɗa imanin da wani da zalunci ba. Me zalunci? Adalci shine ka ajiye abu daidai inda yake. Zalunci shine ka ajiye abu ba inda yake ba. Waye a cikin mutane bai taɓa yin kuskuren ajiye wani abu ba inda yake ba? Ko ya laifi, ko ya ganganci, ko ya mantuwa, waye a cikin mutane bai taɓa yi ba? To tunda an ce bi zulmi shikenan duk wanda ya taɓa yin laifi, ko ka taɓa ƙarya, ko ka taɓa yi da wani, ko ka taɓa wani laifi, ai zalunci ne. To shikenan baka da aminci ka dan wuta ne? To kaga ba haka ake nufi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, da sahabbai suka ce ayyuna lam yadhlim nafsa, ya ma'aikin Allah waye a cikin mai bai zalunci kansa ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba wannan ake nufi ba. Kaga wannan shine sunna yana warware waccan matsalar. Sai ya ce ba wannan ake nufi ba, ba ga abin da Luqmanul Hakim ya ga ɗansa ba, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To a nan gurin ai walam yalbisu imanahum bishirkin, ba su cakuɗa imanin su da shirka ba. Ta ya ma gane wannan? Ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah bai yi wannan bayani ba, duk wanda ya taɓa yin zalunci to lalle wannan sai ya shiga wutar jahannam. To kaga amma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta koyar da mu, ta fahimtar da mu yadda za mu fahimci wannan. Shi yasa kullun kar ka yadda da mutumin da zai ce ma wai sunna ba wai ba za a yi aiki da hadisi ba, wai sai aya kawai, sai aya kawai. Da wanda sai a tambaye ka to ya gano da alqur'ani saukan ma aka shi, sai aka gane akwai shi. Kuma yanzu a cikin qur'ani akwai abin da aka karanta shi ko qur'ani ba, ba qur'ani ba ne. Yanzu a ce suratu fatiha bi makiyatun wa hasabu, cewa suratu fatihatul kitabi makkiyatun wa haya sabu ayat, qur'ani ne wannan. Suratul baqarati madaniyatun wa hiya 285 aya, wannan qur'ani ba qur'ani ba ne. Dala mun gane? Sannan da kake karantawa da warshu, a ina qur'ani ka karanta da su, a ina qur'ani ya ce maka? Shi yasa wannan titibar nasu mahaukacin cikin su wai ya zo yana magana kuma ce istidlali da ilzami. To kai da baka yadda da wani abu banda qur'ani, aka ce ilzami, ai na ka faɗa. Shi yasa dole addini na sai da sunna. Da ya tashi aiko manzo sallama sai ya ce mai wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan ma da zikiri shine alqur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Me aka saukar musu? Qur'ani. Waye zai bayanin qur'ani? Manzon Allah. Kuma kowaye kai baka isa ba, amma ka ce baka yadda da hadisi ba, ba da haka zaka faɗa ba, to kai sai ka sa hadisin ka a cikin tafsiri, kai magana ka taka magana sai ka sa ta a cikin tafsiri. Da aka zo ana magana ɗaukar rai, shi wannan titiran nasu sai yake magana yake bambance tsakanin wai qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, ma'ana wanda yake kallon ku shine mala'ikan da aka wakilta muku. To wani gurin sai Allah ya ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake karɓar rai a lokacin da rai za ta mutu. Nan an ce mala'ika, nan an ce rai, sai fara bayani cewa wai Allah ne yake sawa a yi ta hanyar wakilcin mala'ika. Shi wannan bayanin yana ina Qur'ani? Shi wannan bayanin da kai kana so ka wannan kamar ayar ba saɓani, to wannan bayanin naka yana ina a Qur'ani? Kaga babu. Kaga ya yadda ya fassara Qur'ani da bayanin sa, amma bai yadda ya fassara Qur'ani da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe ne. Bayan manzon Allah balarabe ne, zababban Allah ne. Bayan zababban Allah ne, shi Allah ya ba wa wannan alqur'ani, kuma shi Allah ya dora cewa yayi bayani. Shi manzo Allah, Allah yana sanar da shi ilimi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlu da ke wani abu. Amma duk da wannan, tare da cewa manzo sallama duk abin da ya shafi addini baya kuskure a ciki, komai daidai yake faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da haka duk tafsirin manzon Allah gaskiya ne. To amma bai yadda da tafsirin manzon Allah ba, amma shi ya yadda da nasa. To da tsabagen zalunci. Kaga wannan yayi kama da duk mai irin wannan fahimta ai ya zama mahaukaci. Manzala sallama da Allah ya zaɓe shi, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake komai nasa, ya bashi ilimin, gashi balarabe, kuma ya dora mai muhimma ta yin bayanin alqur'ani, kuma ya sanar da shi ilimin, duka baka yarda da jawabansa ba sai haka. To kaga wannan aka kuma wannan fahimtar taka an yi shekara 1400 da wani abu ana addini da fahimtar Qur'ani da hadisi da fahimtar sahabbai, amma ka zo ka ce duk ba gaskiya ba, ka ce ba gaskiya ba ne. Shi sa duk abin da za su kawo a cikin Alƙur'ani za ka yi maganin su, sai dai in baka san Qur'ani ba. A cikin Qur'ani za ka yi maganin su. Allah ta'ala shirya da mu. Abu na huɗu, lil idi khutbatun wahida. Shi idi khutba ake yi guda ɗaya. Muna wal arba'una ba'da al mi'a. An al bara ibn Azib radiyallahu anhu qala خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة، فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك. ابن نيار خال البراء ابن عازب: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني نسكت شاتي قبل الصلاة، وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب، وأحببت أن تكون شاتي أول ما يذبح في بيتي، فذبحت شاتي وتغديت قبل أن آتي الصلاة. فقال: شاتك شاة لحم. قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن عندنا أناقا هي أحب إلي من شاتين، أفتجزئ عني؟ قال: نعم، ولن تجزي عن أحد بعدك. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Idain, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a Kitabul Adahi, daga Al-Bara ibn Azib, daga Al-Bara ibn Azib, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana huɗuba yawmal adha ba'da sala, ranar karamar sallah, bayan an yi sallar Idi, manzo Allah sai musu huɗuba sallallahu alaihi wasallam. Fakala, daga nan annabi sallama sai ya ce: man salla salatana, duk wanda yi wannan sallar tamu ta Idi, wa nasaka nusukana, yayyanka irin wannan yankan namu, ma'ana yankan da aka yi bayan an yi sallah, faqad asaba nusuk, to wannan ya dace da yanka a sunna. Wa man nasaka qabla salati, amma duk wanda ya yanka dabbarsa kafin ayi sallar Idi, fala nusukala, babu, bai yanka ba. To da haka daga nan sai wani Abu Burdata ibn Niyar, wanda dan uwan mahaifiyar shi wannan sahabin Albara ibn Azib, ya ce: ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, ni na yanka dabba ta kafin sallah, kafin sallah ya yanka. Muna gane? Yace na yanka kafin sallah saboda na san wa araftu anna al-yawma yawma aklin wa shurbin, saboda na san yau ranar ci ce da sha, ranar sallah, ranar iri, ranar ci ce da sha, ba azumi ranar. Wa ahbabtu an takuna shati awwala ma yudbahu fi baiti, sai na so a ce wannan akuyar tawa Ita ce farkon abin da za a yanka na layya a gidana. Fa dhabahtu shati, sai na yanka tawa. Wa taghaddaitu qabla an atiya sala, na karya kafin na zo sallah, na dan fara tabawa. Fakala malala ce shatuka shatu lahmin, akuya ka kawai akuya ce ta nama, daidai ke da akuyar da kai kwana na Asabar kana so a gidanka a sharo mu, amma ba wai ibada kai layya ba, saboda ita ana yanka ne bayan an yi sallah. Kala ya rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna indana anaqan hiya ahabbu ilayya min shatayn. Yace ya ma'aikin Allah, ina da wani wato da ma kira shi macen akuya ɗan busuru ko wanda bai kai shekara ba, ya ce to ina da shi, shi na fi so ma akan a tsakanin waccan dabbar da shi da na yanka, to na fi son shi. Afatujzi wa anni, ya ma'aikin Allah, ya ishe ni, gashi bai kai shekara ba, ma'ana bai cika kwanakin a yanka shi ba, to ya ishe ni. Qala na'am, manzo Allah ya ce eh, kai zaka iya yankawa, amma walan tujzi'a an ahadin ba'daka, amma bayan kai bai halatta ga kowa ba. Da haka wannan hukuncin nasa ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? To wannan hadisin ya koya mana abubuwa kamar haka. Mashru'iyatul khutba ba'da salati yawm al-adha. Shari'a ta cewa za a yi sallar idi a ranar babbar sallah ko? Wannan shine. Ana son huɗubar ta dace da munasaba da halin da ake ciki. Abu na uku, takidu anna al-imama huwa alladhi yakhutbu an-nasa fi mawasim al-khairi. A irin wannan gurare na alkhairi wanda zai huɗuba shine limami. Abu na huɗu, anna dhabaha yakunu ba'da as-salah. In dai ya ce za a yanka to yana kasancewa bayan sallah, ba na bayan an sallar idi. Ba za ka zo ba a sallar idi ba ka yanka abin layyanka. Kana yankawa in saniya ce baqaratuka baqaratu lahmin. Muna gane ha? In rago ne da'anuka da'anu lahmin. Duk dabbar da ka yanka wannan kawai ka yanka ne ka ci daɗi, amma ba dan ibadar ba. Da haka ita shari'a ibada sai ka yi ta yadda take. Shi yasa malamai suka ce ita ibada wato tana da, in kana so Allah ya karɓa sai ka yi ta dan neman yardar Allah, sannan ta dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan take zama ibada, ta zama aiki na gari. Muslimina fa'amaluhu mardud wa in kana hasanun niyya. Duk wanda ya saba wa sunnar musulmi to wannan aikinsa za a mai da kayansa, saboda mai koda ya kasance niyyarsa mai kyau ce, domin wani sahabi ya niyya mai kyau gare shi amma bai dace da sunna ba, da haka sai aikinsa ya zama kai masa da kayansa. Abu na bakwai, jawazul udhiyyati min ash-shati, halarcin ya halatta ai layya da akuya. Da bahimatul anam yake. Bahimatul anam ka su ne thamaniyat azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'd ithnayn. Muna gana haka dangin sani a tinkiya guda biyu, rago da tinkiya, akuya da ɗan taure, sai raƙumi da kuma saniya. Abu na gaba, wannan hadisi yana mana halaccin cin naman da aka yanka kafin sallah. Kawai ba naman layya ba ne, nama ne na jin daɗi. Malam ya ce su'alu ahli al-ilmi an kulli ma yahtaju ilayhi al-mukallaf min umuri dini. Duk mutum da ya zama shari'a ta hau kansa, to lalle ya zama yana tambaya abu da ya taso mata, ringa sanin hukuncin Allah a ciki. Muna gane ka ringa tambaya idan baka sani. To da ce wannan bawan Allah yanka wannan dabbar, wannan dan akuyar da bai kai shekara ɗaya ba, to shi kadai ya sha ba. Amma bayan shi ba wanda zai zo wanda bai kai shekara ba. Ina Ibn Daqiq a cikin littafin Ihkamul Ahkam, shi ma sharhi ne na Umdatul Ahkam, yake cewa a wannan hadisin wa fihi dalilun ala anna Idza waqa'a ala khilaf muqtada al-amr lam yu'dhar fiha bil jahl. Cewa duk wani abu da aka umarni, wanda aka umarni sai yi shi ba yadda yake ba, to ba za a yi uzuri dan jahilci ba, ibada ba ta ba. Shi musi'u salat, musi'u Allah yana zaune, ya shigo masallaci, bayan ya manzo Allah sallama sallama, fa innaka lam tusalli. Allah ce ko ma kai sallah, lalle kai ba kai sallah ba, kuma a gaban sa ya sallah. Me yasa ya ce bai sallah? Shari'a ta ce ba.
Kai abu yadda
Da dama wani abun fa da shari'a din ta saka sai ka yi shi ba daidai ba, babu lada. To ya kuma ka je kai wanda shari'a ba ta saka ba, kai wanda Allah bai saka ba. Muna gane ha? Imamu Sanani da kansa ya ce wa aika alaihi wa sallam al-musi'a salati bi tasrihi bi annahu la yuhsinu siwaha, cewa musi'u salati da ƙarshe ya ce da manzala ban san yadda zan yi wacce ta kai ta kyau ba, amma tare da haka manzala ya ce isake. Da haka duk abin da zaka yi na addini sai ka yi shi yadda annabi ya koyar da shi. Me yasa za ga aikin haji sai ya ce khuzu anni manasikakum, sallah sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi sa wannan sahabin Albara ibn Azib yana nan a cikin Bukhari. Wata rana manzala sallallahu alaihi wasallam ya taɓa koya musu addu'ar bacci. Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa alja'tu dhahri ilayk ragbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasul wa bi nabiyyika alladhi
amantu.
Muna gane, amma da ya ce sai ya ce gurin wa bi rasulika alladhi wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sai canja ya ce wa bi rasulika alladhi arsalta, sai ce baka na koya ma ba. Dala mun gane? Ba za ka ci ba a yadda ka cire annabiyu ka sa ar-rasul ba, tare da cewa ar-rasul yana gaba da annabi, domin duk ar-rasul annabi ne, amma ba dukkan kuma annabi ba ne manzo. Akwai annabin da ba manzo ba ne. Dala mun gane? Allah shaida mu. Al-hadith al-khamis wal arba'una ba'da al-mi'a an Jundub ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala صلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر ثم خطب ثم ذهب وقال من ذبح قبل أن يصلي فليذبح أخرى مكانها ومن لم يذبح فليذبح بسم الله. إمام البخاري يفتد wannan hadisin a cikin Kitabul Eidaini da Kitabul Dhaba'ihi was-Sayd da Kitabul Adahi, kamar yadda da Kitabul Aymani wan Nuzul da Kitabut Tauhid. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin a Kitabul Adahi. Wanda ya rawaito wannan hadisin shine Abu Abdullah Jundub ibn Abdullah al-Bajali. Yana riwayar hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana yin riwaya daga wato Huzaifa ibn al-Yaman, ma'ana riwayar sahabi daga sahabi kenan. Sannan mutane da yawa daga cikin tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi. Ya zauna a Basra da Kufa, sannan ya mutu hijira tana da shekara 64. Sannan Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Nasa'i duka sun yi riwaya, duka sun fitar da hadisansa. To da muka kalli wannan hadisin, sahabi Jundub yake cewa, Jundub ibn Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar Idi ranar layya, shine yawmun nahar. Daga nan sun makhataba, sai mutane huduba. Yana gama huduba sun madhabaha, sannan sai yanka. Kaga sallah ake yi, sannan huduba, sannan yanka. Mun gane? Ko bayan yawan sai ce man dhabaha qabla an yusalliya, duk wanda ya yanka kafin wanda ya sallar idin nan, falyadhbaha ukhra makanaha, to ya yanka wata dabbar in dai har zai yi layyan a maimakon waccan wanda ya yanka kafin sallah, dan waccan ba layya bace, shatu ka shatu lahmin. Dala mun gane?
Me yasa ba ta layya ba? Saboda an yanka kafin ayi sallah. To amma wannan masallacin suna idi ƙarfe 8, wannan suna yi 7:30, 7:30 kai sallah zaka jira sai kayanka. Wa man lam yadhbah, amma a gama sallan nan aka yi kudu ba bai yanka ba, to falyadhbah bismillah, sai yankansa da sunan Allah ya dabasa. To fiqhin da ke cikin wannan hadisi, al-udhiyatu qabla salati la tujzi'u, yanka dabban layya kafin ai sallar idi to bata ba, idi kam tayi amma bata ba. Sallallahu alaihi wasallam al-khutbatu ba'da salah, in dai sunnar annabi za yi to huɗu ba sallah za a fara yi sannan sai a yi huɗu ba. Hudu tana biyo bayan me? Sallah a sallar idi. Amma sallar juma'a kuma sallah tana biyo bayan me? Khutba. Abu na uku, tasmiyatullahi alal udhiyya, ana so ka ambaci Allah in za ka yanka dabban talayya, idharan lil islam, da ka bayyanar da musuluncinka, wa mukhalafatan liman dhaba li ghairi Allah, da kuma saba duk wanda bai yanka dan Allah ba. Duk wanda zai yanka dabba ba dan Allah baya ambata sunan Allah, baya yi, sai dai ambata sunan wani shaidan. Amma wanda zai yanka dan Allah ne, saboda ambatan Allah, Allah ya san yana son ko ina ambace shi. Da Allah mun gane? Isa Allah ba sha ɗauka abin da wannan abin da ake zuwa ya wuce mai shaidan. Ibada ce ambatan Allah. Mun sallama ce wato an sanya tawafi da sa'ayi da jifa na jamra dan me? Dan ambaton Allah. Shi sa kalabin da Aisha radiyallahu anha ta faɗa na a cikin Bukhari, sai Aisha ta ce an sanya wannan tsakonkwanin guda bakwai a nan, bakwai a nan, bakwai a nan, an sanya su ne dan a ƙirga kabbarorin da ake yi, kamar yadda aka sa ɗan yatsa dan a ƙirga tasbihi bayan sallah. Da Allah mun gane? Kama sai zai ce ai ba wani abu. Shi bai san ambaton Allah a gurin ba. Shi sa kana barin manzon Allah sallallahu alaihi a addini to sai ya wuce. Kana barin Annabi sallallahu sai ya kawai ka zama wani dan magaru dan magaru. Amma in ka riƙe manzon Allah sallallahu za ka kana yin addini na masu hankali. Shine da duk wanda ya ganka sai ya ji cewa kai wannan ya tafi akan wata hanya ta daidai. Saboda me? Saboda shi ne tafarki da gudaban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Me yasa Allah ya ce falyahdharil ladhi yusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. A hirɗin waɗanda ke saba Annabi sallallahu alaihi wasallam, fitina za ta taɓe su a rayuwar duniya ko kuma azab mai raɗi a ranar alkiyama. Shi sa duk wanda yake wulaƙanta annabi ko yake wulaƙanta sunnar annabi ba zai mutu ba sai ya zama wulakantacce a cikin al'umma. Ba zai mutu ba sai ya zama wulakantacce a cikin al'umma. Idan ka ce ba za ka koyi addini gurin annabi, to a gurin wa za ka koya? A gurin wa? Kuma in gaskiya ne, tunda ka ce ba za a amfani da hadisi ba, to kai me yasa kake yin magana kake amfani ga jahilcin bala'i? Wai yana magana akan tasgiri, wai Allah shi da mu. To malamai sun yi saɓani akan hukuncin layya. Shin layya wajiba ce ko sunna ce muakkada? To zance mafi inganci, annal udhiyata wajibatun alal mustati, layya wajibi ce akan wanda yake da iko. Duk wanda yake da iko, layya ta zama wajibi akan, saboda mai Allah ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka sannan kai yanka ko ka soke dabba ka a ranar 10 ga wata. Wajiba ce inda kana da hali. Har ana kawo hadisi da malamai su ta hadisi yana da matsala ta fuskar inganci, Sai dai Ibn Hajar yana cewa to shi da wasu malaman hadisi cewa wannan hadisin yana zuwa marfu'i, yana zuwa mawqufi. To mawqufi zuwa ga Abu Hurairah ya inganta cewa man kana lahu sa'a wa lam yudhi, duk wanda yake da yalwa amma ya ƙi layya, fala yaqrabanna musallana, kada ya zo mana, kada ya zo mana. To wannan sai nuna cewa lalle sallar idi wajibi ce. Sallar idi wajibi ce. A afan layya, in dai kana da hali wajibi ce, sai ka yi layya. Amma sai ga mutum da Samsung ta wajen 800,000 amma ce bai da halin layya. Sai ka sai da ita kai layya ka samu wannan ladan, sai ka sai karama wanda ya ƙara samun kuɗi sai ya koma matsayinka. Ko ga mutum da iPhone hannunsa 14 ko 15 ko 16 amma bai da kuɗin layya. In ba kai ba ka ɗauki zunubi. Wanda ka sai da ita ka je ka sai wannan kamar sunan na keypad, yawa ka je ka sai keypad, ba dai kira ba ne zaka amsa, amma ladan da ake samu a layya kuma zaka samu. Sai ga matasa ba ruwansu. Shi matashi ma nake wai sai ya aure zai layya. Wanda ya samu hali shi zai layya. Mai auren da bai da hali layya ba ta hau kansa ba. Matashin da yake da hali kuma layya ta hau kansa. A dama so ake ka zubar da jinin, sannan kuma ka raba naman wani kuma ka ci. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan niyyar da yadda da Allah da kai shi Allah yake buƙata. Amma naman ku za ku ci, jinin kuma zubar da shi za ku. Muna gane ha? Yanzu matasan nan waye taɓa yin laya? Matasan. Na ce matashi shine daga 40 zuwa ƙasa. Waye taɓa yin laya nan? Ba wanda ya taɓa yi. Waye sallah ta taɓa zuwa yana da 200,000 a akawun ɗinsa tsakani da Allah? Kawo kowa kenan sallah nan ta wuce akwai 200,000 a akawun ɗinsa. Amma bai layya ba. Bai layya ba. To a dage. Irin wannan abubuwan na addini mu ringa yin su. Mu ringa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake. Abin da ya shiryar da mu zuwa gare shi mu ringa riko da shi. Ba yadda za a yi ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam ka tabi. Ba za ka bi shi ka tabi ba. Duk wannan yanayin da mun shiga yanzu a cikin Najeriya, musamman Arewa, hatta musulmin ba sa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Babu abin da ya karya Najeriya a zuwa ce ma wai wayan suna aure da yawa, a wasu na haifa ƴaƴa da yawa, wallahi duk ba wannan ba ne. Zaluncin shugabanni ne kawai shi ja mana. Kar ka je can nesa, ka ɗauko daga 99, 1999 zuwa yau, shekara na 26. Kuɗaɗen da aka sace a tsakankanin wannan shekarun, da za a ba su, da ilimi ya gyaru, da hanyoyi sun gyaru, da abubuwa ba a samu tashin farashi an samu tsada ba. Amma mutum ɗaya fa sai ya sace kuɗin da mutane 1000 za su gina rayuwarsu a kai. Kuma babu, ba ga musulmin ba, ba ga arnan ba. Shi musulmi ya san addinin sa, ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradun minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Ya san da wannan fa. Ya san cewa duk abin da ya ɗauka sai an mai taflisi a ranar alkiyama, kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya bayani. Amma haka za ga sun zo suna ɗiba, wani sunansa Umar, wani sunansa Usman, wani sunansa Muhammad, wani sunansa kaza, amma su ɗebe dukiya al'umma su mai da ita tasu. Wannan ya jefa ƙasar a cikin mummunan talauci. In ba haka ba, ya za a yi a ce a yankin arewa bin hanya yanzu ya fi ƙarfinka? Ko dai a sace ka a karɓi kuɗi, ko a sace ka a kashe ka, ko a tare ku a ƙone ku. Kuma shugabanninku suna ji suna gani a irin wannan shugabancin fa na zalunci. Kuma abin da zai baka mamaki shine kawai ka ga waɗansu Sun zo suna kare irin wannan shugabannin ko irin wannan gwamnatoci. Yanzu kwanan nan daga Kaduna waɗansu mutane suka tafi ɗaurin aure Jos, aka tare su, aka kashe su, waɗansu suka gudu. A nan a Benue abin da ya faru kenan. Banda Katsina, banda Zamfara, banda Sokoto, banda Kogi, irin abubuwan da suke faruwa. Amma kai ka ɗauka a arewa babu manya, sai ka zo kana magana waya ce ba ya shugabannin mu na addu'a. A ana yi. Allah ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. To ba zalunce mu ba? Duk wanda ya zalunce kamar mummuna addu'a. Yanzu ana tafiya ana wannan kashe-kashen, ana sace-sacen nan, kuma duka wanda za ga an yi wa musulmi ne 'yan arewa, kuma sai mu ci gaba da biyayya. Ai alal kalli mu koma gefe mai addu'a Allah ya wulaƙanta duk wanda ya bari aka wulaƙanta mu. Kuma wallahi abin da zai ba mu mafita, sai mun san kanmu. A matsayinka na talaka, kakka yadda a baka taliya, kar ka yadda a baka makaroni, kar ka yadda a baka atamfa, wai ka je kai zaɓe ko 2000 ko 10,000. A'a, haɗuwa za mu yi waje ɗaya, waɗanda suka samu a bala'i sai mun kawar da su da izinin Allah. Kawai za a ringa razana mutane, ai wani ba zai fada ban juwa. Amma baka yadda ma da qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Dan Allah su ake tarewa a hanya a kashi ko a sace? Suwaye su a cikin kamfar talauci, su a cikin bala'i. Duk wannan abin da ake shugabannin nan da su da 'ya'yansu ba abin da ya shafe su. Mutum ya gwamna, ya sanata, kuma ya turo muku ɗansa, ya kwamishina, ya sanata shi ma. Wasu ka ɗaya su daɗi za su dinga ji duk wahalar da ake sha, ko kuma duk wahalar da ku dinga sha. Amma kuma kun kasa ku tunanin ta kanku. Za ga wasu sun fito har daga cikin malamai su zo su ce za su yi tallan wannan zalunci. Duk wanda ya ma tallan zalunci na karkaji, ka yi abin da ya dace. Mutum yanzu mai ta addu'a, mai ta addu'a ta Allah ya mana maganin su, ya halatta. Kawai zai ce ma bai halatta ka ya halatta. Duk wanda yake zaluntar mu Allah ka kauda shi ka kawo mana wanda ya fi shi. Allah shirya da mu. الحديث السادس والأربعون بعد المئة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: شهدت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم العيد، فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بلا آذان ولا إقامة، ثم قام متوكلا على بلال فأمر بتقوى الله تعالى وحث على طاعته ووعظ الناس وذكرهم، ثم مضى حتى أتى النساء فوعظهن وذكرهن وقال: يا معشر النساء تصدقن فإن كن أكثر حطب جهنم. فقامت امرأة من ثقة النساء صفاء الخدين فقال: لما يا رسول الله؟ قال: لأن كن تكثرن الشكاء وتكفرن العشيرة. قال: فجعلن يتصدقن من حليهن يلقين في ثوب بلال من أقراطهن وخواتيمهن. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Idain, Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatul Idain. Wannan hadisin daga Jabir dan Abdullahi yake cewa Idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah fa ba da salati qabla al-khutbah, manzon Allah sai fara yin sallah kafin khutba. Kuma ya tada sallar bila adhan wala iqama, babu kiran sallah babu iqama. Thumma qama mutawakkilan ala Bilal, bayan ya gama sallah sai tashi ya dan dogara akan Bilal. Daga nan fa amara bi taqwallahi, manzon Allah ya umarni da jin tsoron Allah. Wa hassa ala ta'ati, ya kwadaitar akan da'a ga Allah. Wa wa'ada an-nas wa dhakkarahum, yau mutane wa'azi ya tunatar da su sallallahu alaihi wasallam. Thumma mada hatta ata nisa, bayan ya gama maza wa'azi sai ya tafi gurin mata. Fa wa'adahunna wa dhakkarahunna, ya musu wa'azi ya tunatar da su. Wa qala, ya ce ya ma'sharan nisa, manzo Allah ya ce ya ku taron mata, tasaddaqun, kuma ku yi sadaka, Fa inna kunna, lallai kunna, aktharu hatabi jahannam, ku ne mafi yawan makamashin wutar jahannam. Dama ku anfusakum wa ahlikum nara. Sai ce me? Waquduha an-nas wal hijara. To a cikin mutanen mata sun fi yawa. Faqamat imra'atun min sitatin nisa. Kawai ta bata sai ta miƙe a tsakiyar mata. Safa'ul khaddain, tana dabbar dabara kumatinta, nan ya fari nan ya baki haka. Muna gane ha? Faqala, sai ce lima ya rasulullah? To saboda me za mu kowa yawa a wuta ya ma'aikin Allah? To a ganin ga bambancin sunna da bid'a. Su yan bid'a ba a tambaye shehi. In shehi faɗi magana da ba gane ba, za a ce mai lima ba. To in ka faɗa abin da ba gane ba, sai an ce maka ba da dalili. Ga sahabiya ta ce da manzon Allah, lima ya rasulullah? Ma'aikin Allah, ka ce mu ne muka fi yawa a wuta, to saboda me? Da ta ce saboda me, me take nema? Bayani ko? A mata bayani ta gane. To duk mara da ya ce ba za a tambaye shi ba, me wajen ga mutane ki? Amma dole a tambaye ka, ya me yasa ka ce kaza? Manzala sai ba ta hujja, ya ce li anna kunna tukthinna shaka, domin kuna cika korafi da kai kara. Mata akwai korafi, duk abin da kamar sai ta yi korafi. Lala ba haka ba ne? Ina magana da masu aure. Kasa akwai karatun da an yi shi yaro baya ganewa. Mata akwai korafi. Kai mata kaza, kai mata kaza, kai mata kaza. Amma sai ta wata ma a me yasa kai wa mahaifiyarka ba kai mata ba? Wata a gaban ka za ta gaya ma, ai ba da ita ya dace ba, da ni ya dace. To haka daga nan za ka fara gane wannan mijin soko ne. Ai matar ka ba ta da damar da ta yi magana akan baba ka in dai ba alheri ba. Akan mahaifiyarka ainihin no go area ne. Mahaifiyarka ba wanda zai taba ka. Abinda za ka yi tunani, ma aure ka ba sai da ka zama ready made. Na farko dai ka balaga, za ka iya biya mata buƙata ta ɗa namiji. Za ka iya bata abinci da sutura da gurin kwana. Ila kana da motar da za ka yi ta unguwa. Ila har kuɗi za ka ringa bata kyauta, sannan sai ta yadda ta aure ka. Amma ita mahaifiyarka ba wannan. Kai mahaifiyarka saboda san da take ma, inda a ce Allah ya kiyaye ce kana shaye-shaye kana sata, to da a dawo mata da limamin harami a ce shine ɗanta gwanda a bakka, kai take so. Saboda ƙaunar uwa. Yanzu mahaifi zaka iya laifi ya fito da kai ce 'yan sanda su tafi da kai. Amma mahaifiya ko a gabanta kai sai ta ce shari'a aka ma. Saboda uwa ba wasa bace. Shi sa ba a haɗa uwa da kowa. Mata an kaga dama sai ka auri 10, ka auri wannan ka saka, ka auri wannan ka saka, ka auri wannan ka saka. Uwa ba. Kuma idan kana son rayuwarka ta albarka, kwatanta. Shine ka ɗaukar Allah alƙawarin cewa ba za ka bar mahaifiyarka ta nemi abu ta rasa ba. Kuma ka yi da gaske, to kai ma ba za ka rasa ba har ka mutu. Ba za ka rasa ba. Ka ce na yi wa Allah alƙawari mahaifiyata ba zan bari ta kuka ba, duk abin da ta nema sai na yi mata, kuma ka ringa yi da gaske. To shi kuma Allah ba zai taɓa hana ka abin da za ka yi ba. Ai uwa ba wasa ba ce. Ai duk wanda Allah ya karɓe uwarsa, mahaifiyarsa, bai bari sun yi tsayin rayuwa ba, Allah ya jarabe shi. Jaraba ce. Kalli hadisin Abdullahi dan Abbas. Da wani ya kisan kai yana neman mafita, ta kai mahaifiyarka tana raye? Allah shi da mu. Faja'alna min hulihinna, sai suka ringa bayar da sadaka daga kayan adansu na karau, sarka, dan kunne da sauransu. Yulqina fi thawbi Bilal. Nam? Nam? Okay. Wa takfurna al'ashira, sannan kuna butulce wa miji. Duk abin da zai miji zai ba za su gode ba sai sun nuna butulci. To da suka ji wannan fa wannan laifukan nasu guda biyu, daga nan sai suka fara sadaka da kayan ƙauro ɗinsu. An san kayan ƙaro ko? Irin ɗan kunne, sarƙa, auroro. Yulqina fi thawbi Bilalin min aqratihinna wa khawatimihin, suna jefa zoban su na gol da ɗan kunnen su na gol A matsayin sadaka, saboda sadaka tana maganin, tana hana bawa shiga wutar jahannam. To wannan ƙarin bayani akan wannan hadisin sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa. Abinda na faɗa yau ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In kasance.